Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Iya kurwa ke magana, daga nan kuma ke kira? Ba ma ji.
Mustapha, ni ne ke magana da kaina, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ne.
A Sheikh
Nace ni ne ke magana da kaina, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shi ke kan line on Cable FM ya kira. Allah ya saka da alheri. Barka da wannan lokaci. Ana ji mu, malam?
Da farko dalilin da yasa kawai na bugu. Eh, ina ji.
Na'am, bismillah.
Dalilin da yasa na bugu.
Na'am.
Wancan da ya sauka ya ce shi ɗalibina ne.
Na'am, yana nan tare da mu, bai tafi ko ina ba, yana nan.
Yawa, da ya ce shi ɗalibina ne, yana tare da ni. Mudintu shekara kaza. Na farko ina so ku tambaye shi, tsakaninsa da Allah yanzu shekarunsa a duniya nawa ne?
Dan wa Malam Tahir, haske ta kai gaban goshi. Kana magana ne akan Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Gashi kuma ya kira ya yi maka tambaya, wai shekarunka tsakaninka da Allah a duniya nawa ne?
And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said the best form of charity is giving water. Maybe you're the
Assalamu alaikum. Malam Fuad.
Muna jinka.
Na'am. To, ban san dai hikiman tambayan shekaru ba. Amma dai shekara ta Na'am.
Saboda Ina ji.
Dan wa amsa, amsa on Cable FM da Allah, tambaya mai kyau ne, amsa.
Saboda shi akan Malam Fuad. Malam Fuad.
Amsa tambaya, muna ji, yi haƙuri.
Yawa, batun shekaru ni dai a guri na ina ga ba abu ba ne da ya kamata a kawo shi.
A dan wa, dan wa, dan wa, yi haƙuri. Ai ka san tambayan nan za a yi wani lissafi ne do a nuna wani abu ne. Mu duka muna so mu gane gaskiyar magana. Yasa wannan tambayan da ya maka nan ba wani mai wuya ba ne, wai shekarunka duniya nawa ne? Ba mu amsa shi.
Ina da shekara, na yanzu ina da shekara 37 a duniya.
37.
A cikin shekarunka 37, idan aka cire shekara 15 ko 20, nawa zai ragu?
Ka bar shi a matsayin 17 ko 18 a lissafin.
A lissafin mu yanzu, rabon da mu haɗu da kai ko da haɗuwa ni da kai, tsakaninka da Allah shekarar ka nawa yanzu? Rabon da mu haɗu ko waya, kowace irin haɗuwa, shekara?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, na manta.
Ka manta? So Mustapha.
Na'am.
Na'am.
Shi tun da ya ce ɗalibi na ne, babban dalilin da ya sa na bugu, wanda ya zo ya ce ya san ka, yana da alaƙa da kai, to mutane ba za su yi maka adalci ba. Duk maganar da ya faɗa a kanka, akwai yiwuwar mafi yawancin mutane za su yadda.
Gaskiya ne.
Ina so tun da kana ƙungiya ka faɗa wa duniya, tsakaninka da Allah, me dalilin da yasa ka daina zuwa karatu gurina, ka daina alaƙa da ni?
Na'am. Hello?
Muna jin kan Cable FM. Wai tsakaninka da Allah Azza wa Jal, menene dalilin abin da yasa ka bar zuwa karatu wurin shi?
Kasan wato al'amari na rayuwar duniya, kowa yana zuwa inda zai samu wani abin da yake nema ne. Kamar yadda na ma bayani, in ka saurari tun daga karin farko, ka san na faɗa ma cewa ni tsohon ɗalibin shi ne.
Na'am.
A daidai lokacin da ake karatu muke ganin kamar cewa za a samu wasu abubuwa na ƙaruwa na karatu a lokacin muna tare. A daidai lokacin da muka fahimci cewa ba wai yanzu karatun ake yi ba, wannan abin da ake yi yanzu shi ake yi, to shine dalilin da yasa sai muka tashi a gurin muka ja jiki. Saboda idan za ka lura a farkon da'awan, dukkanin wanda ake Dukkanin wanda ake, barin kai ƙarshe.
Na'am, na'am, na'am.
Barin kai ƙarshe. Dukkanin wanda aka fara da'awar da su a karin farko, lokacin da da'awar take da sunanta na da'awa, dukkanin su ba ko mutum ɗaya yanzu a cikin da'awar, ko guda ɗaya babu wanda yake da alaƙa da majalisin a lokacin da
Danwa, danwa, saya nan. Ina so mu yi ma juna adalci, mu yi magana direct. Tambayan da yi, wai kai batun kai yake yi, wanda ba su wurin na wanda suka ja baya ba batun so, wai kai menene da main reason, dalilin abin da yasa ka bar zuwa karatu wurin shi, ka bar karatu wurin shi, kai sai kan kai kanka?
Malam Fuad, kafin tambayar da ka mai, bari ya ba da amsa. Na farko, muna da organization da na kafa.
Ko da muka kafa organization ta Ashabatul Kiram, kana tare da ni?
Muna ji. Dan wamsa.
Na'am. Ina nan aka kafa ta, amma ya bana ciki.
Ba ka ciki.
Tare yaya?
Inda ba ka ciki, ba ka tare da shi kenan. Na'am.
Abu na biyu, Mustapha, maganan karatu da yake yi. Akwai majalisi yanzu da nake yi wa ɗalibai karatu. Tunda ya ce ba a samun karatu. Wannan karatun muna yin sa duk ƙarshen wata sau ɗaya a wata. Wannan karatun ɗalibai mafi yawanci malamai ne ke zuwa ina karantar da su daga sassan Najeriya. Duk Asabar ɗin ƙarshen wata idan muka fara karatu ƙarfe 9 na safe, sai ƙarfe 9 na dare muke tashi. Dala wannan majalisin da na kafa mana karatu da ɗalibai shekarar sa nawa?
Dan wa amsa.
Na'am. A lokacin da aka gabatar da wannan majalisin an bani fom cewa in cika fom ɗin. Malam Fuadu, abin da ya hana ni cika, abin da ya hana ni zuwa shine tsarin karatun kamar yadda ka faɗa, karatu ne wanda ake yin shi a ƙarshen wata sau ɗaya. Karatu ne da za a yi a tila karatuttuka wanda babu iyaka, wanda karatu ne wanda ya kamata a yi karatun a hankali a hankali saboda mutane su fahimta su samu darussa. Aƙalla karatun da za a yi shi wata 3 shi ne za a tila ma ɗalibai shi a cikin kwana guda ɗaya. To wannan ya sa na fahimci cewa abin da aka yi da baya, barin karasa.
To karasa.
Fuad, ban san ko kana ji na ba.
Muna jin ka,
Abin da ya bari muka fahimci cewa da na
Subhanallah. Muna ji, muna ji, magana.
Dan a hankali saboda an fana.
So if you want to make a remote income from home and you're a beginner, meaning right now you
Dan wa amsa tambayan.
Ka tare da ni, Fuadu?
Muna jin ka, amsa, ina jin. Amsa tambayan.
Yawwa, shine abin da nake cewa. A daidai lokacin da ake ma ɗalibai karatu a hankali da za su fahimci karatu, sai aka koma karatun wata 3 shi za a yi a cikin kwana guda ɗaya. To sai muka fahimci cewa to wannan ba wani karatu ba ne wanda ake so.
A dan wa, sama haƙuri, sama haƙuri, tambayan nan shine kai baka ciki kuma baka cikin, baka fill application ba, baka.
Magana kenan.
Very good. Bi ma'ana bottom line, baka tare da shi lokacin nan, baka cikin almajiran shi lokacin nan.
Yawwa, a'a, ba wai ban tare da shi ba, ka fahimci abun. Ba na tare ba, ban zo ba dai zaka ce.
A'a, ka ce an baka takarda ka fill sannan ka kasance kana cikin she, ba ka ce ba ka fill takardan ba, bi ma'ana baka ciki kenan idan wa.
Eh, ba na ciki, amma baka tambaye ni me yasa ba na ciki ba.
A'a, shi ana so a gane kana tare da shi cikin wannan karatun lokacin ko baka ciki. She ka ce an baka
Ina tare da shi amma ba na cikin majalisi.
A'a.
Ina tare da shi amma
dan wa, kaga ina so mu ma juna adalci. Tunda takarda ake baka ka fill takardan nan sannan ka shiga cikin wannan abin. She ka ce an baka takarda amma ka ki ka fill, baka fill takardan nan ba. Bi ma'ana baka ciki kenan.
Eh.
Very good.
Haka ne magana.
Okay, to bismillah.
Eh, haka ne, haka ne zancen.
Sheikh Musa, muna
Yawa, to sai ka ce kuma, sai ka ce
Sama kura, a wannan ya zo daga ba ma amsan tambayan da ya fito.
Okay, to.
Bismillah.
To ya zo daga baya.
Idan ka lura magana cewa na daina karantar da mutane na koma wani abu, ka fahimci cewa wannan magana ƙarya ce?
Eh, don gashi nan ya yarda kuma kamar akwai wasu da yake ana karantar da su.
Kuma shi da kansa ya faɗi cewa karatun da ya kamata a yi a kwanaki da yawa zan matse kaina in yi wa ɗalibai shi lokaci ɗaya. Abin da na faɗa wa malaman da ke zuwa karatun, na ce musu ku ɗauki makaranta wajen ba da karatu ba wajen yin karatu ba. Ka fahimta? Lokacin da na lura mafi yawancinsu su kansu wanda suke zuwa karatun malamai ne a inda suke. Sai na ce to zan dinga ba da karatu a nan, amma ku ɗauki gidajen ku nan ne wajen yin karatu. Wannan dalilin da yasa karatun da ɗalibi ya kamata ya samu a tsawon lokaci yana yi a wajen malami, ina iya zaunawa a rana ɗin in wannan karatun. Shine dalilin da yasa sai mu zo mu zauna tun ƙarfe 9 na safe sai mu kai ƙarfe 9 na dare muna karatu. Wannan kenan. Malam Tahir, ina so da Allah ka faɗa wa mutane, na taɓa sawa na karɓo kuɗin mutane rance na sa aka baka, ka gama biyan kuɗin?
Kibla FM.
Tambaya ka yi ai kenan.
Eh, shi ne ai.
Subhanallah.
Yawwa.
To bari in ansa tambayar baya sai in haɗa ta da wannan.
A'a, ba wannan tambayar baya nake so ba, wannan tambayar nake so.
A'a, ai ka yi tambaya a baya, bari mu koma baya. Ai bai kamata.
Kaga in ba dan maslaha ba, Duk wanda ya zauna gaban ka yi karatu yana ɗalibi, a ce ku ji shi da kai da shi kuna ja in ja, wannan kwata-kwata ba babin tarbiyya ba ne da ladabi.
Ai bai yi ba.
Amma kasantuwar akwai waɗanda za su rudu da maganganunka cewa ka taɓa zaunawa gabana ka yi karatu, wannan shine dalilin kaɗai da yasa na yi magana. Da wani ne ya yi magana ba kai ba, da ba abin da ya daman da magana. Shin na taɓa ranto maka kuɗi na mutane don ka amfani da su ina malamin ka, ko ban taɓa ba?
Bari in haɗa tambayoyin guda biyu, ai bai kamata a ansa ɗaya ba ɗaya ba, bari in koma baya batun karatu.
Danwa, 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 mu yi shi very simple. Wannan yes or no, ya taba ranta kuɗi ya baka? Ina kawo ka danwa, ya taba rance kuɗi mutane baka, yes or no?
Malam Fuad, ai akwai tambayar da aka yi kafin wannan, bari in haɗa biyun dukan ansa su mana. Ai ba an yi tambaya ta baya.
Maganar wancan ai dama Fuad ina tambaye shi ne ba da amsa, kuma ya ba da amsa akan wancan. Wannan tambayar in zaka ba da amsa kawai na Ranto maka kuɗi.
Ai ban amsa ta ba. Ban amsa.
Ban taɓa ba, shikenan.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Ina jinka, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, sabon tambayoyi guda biyu ne. Akwai tambayan cewa akwai ɗalibai da ake makaratu ƙarshen wata. Me yasa bana cikin wannan ɗaliban? Sannan tambaya ta biyu, shin na taɓa sawa a ranto ma kuɗi baka dawo da su ba? Ka gane tambayoyin guda biyu?
Ba da amsa.
Ka fahimce? Yawwa, to barin ansa ta farko. Yawwa, shi yasa na ce ma kowanne a yi ta ɗaya bayan ɗaya. Abin da nake so farko ka fahimta, shin ya yarda cewa ni tsohon ɗalibin shi ne? Kaga abu na farko kenan.
A ya amsa wannan tambaya, amsan ya fito ai.
To shi kenan, ya yarda.
Eh, domin shi magana shi Malam Musa, Malam Musa na nuna cewa kaman na fahimce shi, tsakanin kai da shi da kuka bar alaka ya jima. Abin da na fahimce kenan, shi yasa ya kawo lokacin da aka yi kaza ni da kai na
da ni ko da alaka ta waya ba shekara nawa.
Abin da na fahimce cikin magana Malam Musa kenan, ka gani?
Malam Fuad, Malam Fuad, ka san ka ce ayi abin ya zama simple. Bari mu je kan tambayoyin a Shin akwai ɗalibai da ake karantar da su a ƙarshen wata da ake makaratun wata 3 a rana guda ɗaya?
Tafi, muna ji.
Sannan tambaya ta biyu, shin na taɓa ranto maka kuɗi?
Cover, a phenomenal genius app that has helped myself and many others. The app itself
A matsayin kai amfani da shi baka dawo da su ba? Kaga tambaya guda biyu kenan. Tambayar farko zan amsa ta da cewa dalilin da ya sa na ban cika fom ba ko kuma ban shiga cikin wannan tsarin majalisin ba, saboda a duniyar karatu ban taɓa ganin inda ake bari ansa tambaya. Ai bai
Lokaci. Ni
duka zan ansa tambayar. Ai ba na so ansa rabi ba ansa rabi. Kowanne sai na ansa
na shiga wani abu. Ka fahimta, Malam Fuad, cewa na daina karantarwa na shiga wani abu. Yanzu ya tabbatar da cewa ina karantarwar da karatun da ya kamata a ɗauki lokaci a wa ɗalibai, ina zaunawa lokaci ɗaya wannan karatun. Wannan amsar mun wuce ta. Kawai tambayar da na mai yanzu, a matsayina na malamin ka, na taɓa nemo maka kuɗi don kai amfani da su kuma kuɗin ba nawa ba ne, na mutane, ko ban yi ba?
Malam, babu wannan zancen. Yadda al'amarin yake shine ni ina so
Danwa, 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 tsakaninka da Allah.
Malam Fuad.
Ji, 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 danwa, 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 kana ji, samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri. Tsakaninka Tsakaninka da Allah ka faɗa gaskiya, domin kaga yanda kai shiru ka ki amsawa kabin nan kabin nan, daga baya ka ce babu wannan maganan nan, ya bani wani negative wanga kamar akwai rashin.
Ina ji, na samu haƙuri. Malam Fuad.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ka san ina so mu yi kamar yadda ka faɗa fi sabilillahi, kowane al'amari mu aje shi a inda ya dace.
Haka ne.
Kowane al'amari kada a zo a ce wai za a yi ba bai yiwu ba, ba tambayan ya sa ba tambayan ya sa mu muke yi a nan.
Shin na taɓa In ya ce ban taɓa ba, akwai amsar da zan bayar.
Ce sa danwa, ya taba ko bai taba ba?
Malam Fuad, bai kamata a ce wai mun ɗauke topic ɗin mu akan batun musu ba. Yadda ya bayani, ya kamata a banni in yi bayani.
Eh, an bar ka ka ce ka bada amsan nan domin mu ci gaba. Ya taba wato kawo maka kuɗin da yake ya jaranci wurin mutane baka domin ka biya bukatanka, kuma wannan kuɗin wai ka biya? She ka ce yes or no, mu ci gaba don Allah.
Wato al'amarin yes and no tana da wuya. Akwai condition kala-kala a kowace tambaya da ake yin ta, kai da kanka ka sani. Kuma in ka karanta logic, kai ka san cewa akwai tambayoyi wanda ba yes and no ba ne. Ina so in baka labarin yadda batun wa'annan kuɗaɗen suka zo gurina. Ina so in baka labari. Batu ne da na fara baka labari tsakanin ai tsaya, lokacin da zan yi tafiya akwai
Malam Fuad, kafin ya kawai amsar da zai ba masu saurare, saboda shi a matsayinsa da ya ce ɗalibi na ne, ya zo yana magana a kaina, ina so ne duniya sai ta gane shi mai cutarsa, mai dalilin ma samun matsala ta da shi.
Ai yanzu ya kamata ka ansa tambayar da na maka, cewa ka fahimci cewa ni tsohon ɗalibin ka ne, ka ce eh. Abu na biyu shine sai mu je maganar
mu'amala. Ya fito.
Malam Fuad, kuɗi.
Mu je maganar mu'amala
Na ce shi ba ɗalibi na ba ne.
A ba ka fada ba, ka dai ce kamar tsakanin ku da shi ya jima.
Ma na bugo waya saboda kasancewar ka ce kai ɗalibi na ne, kada wasu su rudu da magana ka su ɗauka duk abin da ka faɗa a kai na gaskiya ne, saboda ka sani.
Malam Fuad.
Wannan ba me, mu tafi na gaba.
A tafi na gaba inda bai wannan.
Yawa, to bari mu je na gaba.
Bi ma'ana Wa je na gaba, bi ma'ana kaman bature.
Ina Malam Fuad. Malam Fuad, Harka ta idan aka ce akwai kuɗi, ka sa akwai scenario na yadda kuɗi yake shiga hannun mutum. To yana so shi nake so in baka labari.
Kudin da na bi ma'ana da kuɗin da Malam Musa ya taba baka wannan kuɗin nan, ko ba haka ba?
ba batun na je Eh.
To shikenan. To ya to mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba.
Yawa, to yawa, to na amsa ma da cewa
an taba bashi kuɗin. Ɗaya haƙuri, tunda an taba bashi kuɗin, a tambaye shi har yanzu ya gama biyan kuɗin ko da saura.
Dan wa ka biya ko ne?
Malam Fuad, ai bai kamata, ya kamata in baka labarin yadda kuɗin suka zo hannuna kafin a yi wannan magana.
Wannan ko baka fahimta? Abin da kawai muke so. Ka
To abin nan yi bayani mana yadda kuɗin suka zo. Ai bai yi
yanzu a tsawon shekarun da ba za ka iya faɗan ko baka yi ba.
Malam Fuad, bari in yi bayani
yadda kuɗin. In ban gama ba shi kenan faɗa.
Dan wa yi bayani, ka taba biya ko ba ka biya kuɗin ko ba ka biya ba?
Malam Fuad, bari na baka labari.
To yi magana,
kuɗi ya zo hannuna. Bari in baka labari. Yawwa, ba ni minti 2 ya isa. Malam Fuad, lokacin da na samu admission a wata makaranta a Oman, na kama hanya na zuwa zan tafi Oman. Ban kama hanya ba sai batun kuɗin jirgi sai ya mun karanci, babu naira 150,000 a cikin wannan batun kuɗin. Da na laluba na ga cewa ba ni da wanda zan iya in tambaya batun naira 150,000 sai shi a lokacin. Sai na ce, "Malam, ga tafiya ta kama, ina buƙatar naira 150,000," ba miliyan 1 ba da 500,000 ba, saboda na gama komai a wannan lokacin, naira 150,000. Kuma ni ba wai cewa ne a bani aron kuɗi ba, ka fahimci wannan, saboda na an samu batun kuɗi ne, saboda ka gane cewa kuɗi da suka zo hannuna a matsayin malami da ɗalibi, sai na tambayi cewa ya kamata inda yadda za a taimake ni a bani naira 150,000 in cika kuɗin jirgi zuwa inda nake so in je. Sai aka shigo mun da maganan cewa za a je a ranto kuɗi a kawo. Da aka kawo naira 150,000 aka bani, bayan na dawo daga tafiya sai ake cewa ba a taɓa tambaya na batun naira 150,000 ɗin nan ba. Sai da wata matsala ta faru da na je gida ake gaya mun cewa ai wannan kuɗin da aka baka bashi ne naira 150,000. Ni da shi muka tattauna cewa malam, ya kamata a bar batun naira 150,000 ɗin nan, a karɓi abin da yake hannuna. Na shiga ɗaki na ɗauko naira 50,000 na ba da, na miƙa ta, aka karɓe ta tsakanin malami da ɗalibi. Naira 100,000 kuma na batta a matsayin an bani gudunmuwa na tafiya da na yi. Ka fahimci yadda al'amarin yake? So batun naira 150,000 da aka bani rancenta, a yadda aka faɗa ba gudunmuwa aka ban ba kenan. An bani rance, na dawo da naira 50,000, sai naira 100,000. Haka ne zancen? Idan an tabbatar mun da cewa rance aka bani, a matsayin lokacin rance aka bani, to shikenan, yanzu sai a tura mun account number, sai in tura naira 100,000.
Shikenan, na biya bashi, ba a bi na bashi. Yanzu Fu'adu, kai ka tsaya a tsakiya cewa a turo mun account ɗin da zan sa ₦100,000, sai in tura 100,000, na biya bashi, sai in tura ma receipt, shikenan. Kuma yanzu yana so a sanar da cewa
Yasa danwa, kafin mu ci gaban Cable FM, maganan dai amsan ya fito, ya taba baka kuɗi, kuma kuɗin nan da aka amsan ya fito, kuɗi dai ya taba baka.
Yawwa.
The features include seamless account opening process, competitive interest.
Eh, haka ne. Ka ji scenario da kuɗi ya shiga hannu. Tunda yanzu duniya ta tabbata cewa ba gudunmuwar 100,000 ba. So yanzu a bani account ɗin da zan sa ₦100,000, sai in tura, an wuce batun.
Danwa, yanzu bari mu je wurin Sheikh Musa, da yake ka ba da amsar kuɗin da duniya kowa ji
kamar an baka kuɗi. Ya faɗa wa mutane shekarar da aka bashi kuɗin. Ballantana a auna 150,000 value ɗinta a wancan lokacin shine value ɗin 150,000 a yanzu. Ya faɗi shekara nawa ne da bashi kuɗin.
Wani shekara na aka baka kuɗin? In ji.
Yawa, Malam Fuad, na farko ina so ka fahimci cewa ba business muka yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina so ka fahimci ita wannan ragowar ₦100,000 ban batta a matsayin ana bi na bashi ba. Yanzu aka tabbatar min da cewa ana bi na bashin ta. Kuma ban musa ba, kaga ban musa ba. To tunda yanzu aka
Malam Fuad.
Na'am. Wai bai musa ba.
Malam Fuad, bari.
Karatu muke ba batun kana bi Na bashin 100,000 ko 50,000 ba.
da za a bashi lokacin. Ba fa ni na mai transaction ɗin kuɗin ba, wanda na yi magana na ce ya bashi rancen kuɗin, shi ya mai transaction ɗin kuɗin fa. Ka ga maganar tun da kuɗi. Ka gane? Malam Fuad.
Muna ji, muna jin da kyau.
Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Musa Asadu Sunna, muna
ji. Wanda ya mai transaction.
Wanda ya mai transaction, ya transact mishi kuɗin.
Wanda ya mai transaction ɗin kuɗin, dan ka gane lokacin. Yana nan da rai, bai mutu ba. Ba wai abin da ya faru, na rantse da girman Allah, ba cewa yana neman in ba shi gudunmawar wannan kuɗin ba. Ai dalilin da ya sa na ce a koma back a shekarun da aka bashi wannan kuɗin, mutane su auna su gani ya value ɗin 150,000 take, ko da a shekara 8 ne a baya. Ya value ɗin naira 150,000.
Ya hau, ya hau. Gaskiya ne.
Wanda na sa ya bashi kuɗin yana nan da rai. Ka lura?
Muna ji.
Wanda na sa ya bashi kuɗin yana nan da ran shi, bai mutu ba. Maganan ya ce wai an bashi gudunmawa, yanzu ya ce wai ya ɗauka gudunmawa ne.
Eh, wai bai san.
Bari ka ji. Kaga wannan matsalar ta yana ɗalibi, yana ɗalibi ya sa na ranto mai kuɗin mutane ya ƙi biya. Daga ƙarshe shine dalilin da ya sa muka samu problem da shi.
Danwa Malam wato Tahir Muhammad, wai batun kuɗi nan, wai batun kuɗi da ya je aka zo aka baka rance.
150,000. Ana faɗan kuɗi. Yana da kyau, Malam Fuadu.
Ina kawo ka hiya kuɗi, za ka yi magana, za ka yi magana.
Kuma Malam Fuad.
Na'am. Na muna ji. A kafin mu ci gaba, kaga wato
To Malam Fuadu, ni ban san yadda ake wannan hukunci.
Ku biyu dukan ku, a'a.
Sai a bar wani yayi bayanai, sai kuma wani shi kuma a wani shi yayi
bayani. Abin da ke ciki shine, kaga danwa Malam Muhammad Tahir, akwai wani abin da ake kira integrity cikin Turanci, kai ka san wannan. Kaga Eh, in ba ka sani ba kuma ne ka define shi kan dictionary yanzu nan.
integrity.
Integrity yana da very important. Define, ka je ka duba meaning shi. Wannan integrity nan, irin magana haka, ko in za ka yi magana game da wani ko kan wani wanda yake kada shi kuna da alaka, she zamana kaman an samu irin wangan matsala tsakanin ka da mai shi. In aka zo wurin integrity testing nan, in dai aka tabbatar wannan abin da aka faɗi batun kuɗi ya shiga tsakanin kai da shi da sauransu, har kuka bar jinka saboda wannan batun kuɗi da sauransu, in aka tabbatar gaskiya wurin nan ka samu matsalar integrity, ka samu babban matsala, ya bari sauran maganganu da za ka yi kan beshin nan ana duban me ke motivate wannan maganan nan. Yanzu ya za ka yi ka fita cikin ka ce kaman maganganun da kake yin nan ba wanga ke motivating shi ba. Na'am.
Malam Fuad.
Ina fata ka fahimce magana ni ko danwa. Ka gane ko? Very good.
Ya kamata in yi response. Ya kamata in yi response.
Respond.
Yawa. Malam Fuad, ni da nake magana da kai, ina aji 5 a jami'a, ina karanta Criminology and Security Studies nake karantawa a Jami'ar Kaduna. Idan ka je wayanka ka buga sunana, ko ka zan baka namba da zaka buga a hotel, zaka tabbatar da cewa ba wai na magana da jahilci bane. Abu na farko kenan.
Ban faɗa haka ba.
Abu na biyu,
Batun integrity nake yi.
Eh, na sani ba, a na san baka faɗa ba. Sannan ina so ka tabbatar da cewa a duk lokacin da aka yi batun cewa an bani rancen kuɗi ban dawo da su ba, shi yasa aka daina mu'amala da ni. To a nan gurin ina so kai da kanka kai ma Malam Musa tambaya, bayan da aka gama batun cewa an kawo 150,000, babu wata mu'amala da ta taɓa haɗa mu muka ci gaba da mu'amala bayan wannan 150,000 ɗin da aka kawo ta, aka ce yanzu aka gaya ma ake cewa rance ne, bayan nan ba wata mu'amala da ta haɗa a baya?
How I'm loving life these days.
Ina so kai ka mai tambayan saboda ka gane cewa ba batun wannan ragowar 100,000 ba ne ya raba mu'amalan.
A'a, ni kana ji.
Saboda kamar shi yadda ya nuna.
A'a, ni na gaya maka matsayina as an independent person. Duk duniya wanda yake yana da independent ya gaya maka, aka ce wai batun integrity, bari mu duba kan dictionary, wai abinda zai sa ko za ya ce saboda shi ne kake wani magana, wai the quality of being honest. Ka gani, kana da high, wato strong moral principle, da abinda kuma zai sa bai shiga cikin lissafinka ka yi isa ka yi magana kan wani subject ko kan wani ka yi partial. Ka gane, yana cikin kalmar integrity. To wanga abin da ya fito ga gaskiya, danwa sai dai ka convince, in ba haka ba batun kuɗin ga shi yasa an ka duba ko da alkali zai ci magana, ana so a gane tsakanin kai da wani kuna da wani matsala tsakanin ku. In akwai matsala gaskiya.
Malam Fuad yake? Malam Fuad.
Eh.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Eh.
Ina so ka fahimci wani abu. Idan kana mu'amala da mutane, akwai wani abu da zai shiga tsakanin ka kai da mutum na kuɗi da za ka ce kuɗinka yana hannun wane, amma baka taɓa tambayan wannan kuɗin ba, saboda shi ma yana ganin cewa ya fi ƙarfin wannan kuɗin a hannunka. Ka fahimci wannan abun? To sai wani abu ya taso na batun rashin gaskiya shi. Bari mu buga misali, kamar yadda gwamnatocin mu suke amfani da shi, za a iya kiran ka a baka wani position, sai wani abu ya ɓace a hannunka, sai a ci gaba da mu'amala, ba za a taɓa ce ma komai ba. Sai ran da ka fito ka faɗi wata magana, sai a ɗauko ma wani laifi da ka taɓa yi na baya, cewa sai a ce to ga naka nan.
Eh, wannan wurin basic na ji maganan nan.
wanda baka ma san shi ba. Ka Ƙarƙashin wannan nake
Danwa, danwa, na ji maganan nan, amma abin da ke cikin ne inda kaman
100,000 da ta rage ba ta fi ƙarfi
Ni kun da kun sara da Tun da ka fahimce, ina zuwa.
tun da wannan ina son gaya ma. Mu'amala an bata akan 100,000.
Danwa, kana ji, Kana ji, tun da ka fahimce kaman bashi ne, to yanzu yana kanka ka biya wannan kuɗin nan. To shi Sheikh Musa Asadu Sunna kuma ya bari an gane karara kaman wannan last alakan da ya shiga tsakanin kai da shi batun kuɗi ne. To ka ce kaman gaskiyan kuma an yi batun kuɗi na tsakanin kai da shi. To nan na ce maka integrity testing nan, in aka zo da shi ko da gaban jury ne, gaskiya testimony ka ba value shi, an doke shi kaman yana da wato akwai matsaloli cikin, domin baka samun clear mind ka yi magana in dai kada mishin kuna da matsala. Shi yasa in za a zaɓe waɗanda za su yi magana kan wani abu, in kuna da wannan ga irin wanga issue sun ga, ba a dokan ka a ce ka yi magana kan mishi, domin an san kaman potentially na wannan abin ya yi shape yanda za ka yi magana kan mishi. Sha neman wanda yake babu wannan matsalar na. Kamar ni hakan ga, ban san kama ko wannan issue tsakanin kai da shi ba. Shi yasa da muka fara maganar nan, gaskiya shi na duba abin nan kamar maybe you know, clear mind ba, amma wangan ga da ya fito ga gaskiya ya bani a little bit of suspicions da kuma worries in ga kama abin nan akwai potentially integrity
Malam Fuad.
Na'am, dan wannan jinka.
Malam Fuad.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Tambaya da nake so kai mai shine, bayan batun naira 100,000 nan, an ci gaba da mu'amala ko daga nan aka yanke mu'amala?
Malam Fuad.
To,
ina so a tsaya akan wannan ka tambaye.
Malam Asadus Sunnah, wai bayan Naji
Saboda kakka manta. bayan batun naira 100,000 da ta rage, an ci gaba da mu'amala ko ba a ci gaba da mu'amala ba?
Na'am, Malam Asadus Sunnah, wai
Saboda Malam Fuad, saboda in ya mun tambaya kan
Gaskiya ne, tambaya ne da yi dan wa yayi maka tambaya, Malam Asadus Sunnah, wai bayan wannan batun kuɗin rance da aka zo aka bashi a hannunka, kai ka saya aka bashi wannan kuɗin rance na mutane wanda bai biya ba yanzu, wai bayan wannan kai da shi kun yi alaka, akwai abin da shi ya tsakanin ko da shi kenan?
Alaka sai dai ta gaisuwa, amma ba ta karatu, wanda ita ce asalin abin da ya haɗa mu da shi. Kuma shi ka tambaye shi, Daga wannan lokacin da ya yi tafiya ya je Oman ɗin da ya ce, ai alkawarin da aka yi da shi cewa in ya je ƙasar da zai je zai aiko kuɗin mutane ya biya. Bai haka ba har ya dawo. Daga sanda ya dawo daga ƙasar da ya dawo, shin alaƙa ta ci gaba da gudana da ni da shi ta karatu, ko sai dai idan an haɗu a gaisa?
Ko gaisuwa kawai ne kuke yi, amma ba wani alaka kuma tsakanin ku?
Malam Fuad.
Na'am.
To ina so in ce ma ƙarƙashin wannan ba haka ba ne zancen. Kai tsaye.
Malam Fuad.
Saboda
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Bai kamata, Malam Fuad, bai kamata a ringa ana ɗaukar Ya kamata ka dinga tsayawa a harkar Ni ba na gaya ma cewa yanzu na gano ana bi na bashin 100,000.
So ai ƙoƙari ai Malam
Yanzu na gano ana bi na bashin ₦100,000. Da na ɗauka cewa alfarma aka mun a matsayin ɗalibi da malami. Tunda na gane, Malam Fuad, menene na ɓata lokaci? Sai ka bani account ɗin da zan tura ma ₦100,000, sai mu aje wannan batun. Bai kamata a ɗauke mutanen Najeriya akan batun abin da yake faruwa a social media a zo ana ta tattauna batun ₦100,000 ba. ₦100,000.
Mu koma kan maganan Sheikh Musa, wai an kawo maka wannan babi, ya yarda kaman ka bashi rance, kuma ya yarda kuma kaman ya biya kuɗin nan. Yanzu Sheikh Musa, wai an baka shinkafa, wato babban trucks, an ce shinkafan nan wasu sun bace, bai shiga hannun mutane ba. Ka ji wannan magana da yi?
Waye?
Shi dan wa Malam Muhammad Tahir ya yi batun shinkafan da Wai an baka shinkafa buhu-buhu a 100 cikin wani babban trucks, amma akwai wani malami, Malam Afaka, ya zo ya ce shinkafan na wasu ba sa in yanda aka yi da shinkafan ba, wai wani babban dan siyasa
Ya ce me? Wannan ƙarya yi ma Afakan Lahu, amma in ni ya ce an ba, ya kawo muku murya Afakan Lahu ku saka.
Yasa shi Afaka Allah bai magana kan batun shinkafa ba.
Ya shi Afakan Lahu yana cikin mutanen da suke da alaka da ni muke, kuma na rantse maka da Allah, Mustafa Art, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi ya san bai cikin ɗabi'a ta cin haƙƙin mutane. Ɗaya kenan. Abin da nake so in rufe maka da shi, Malam Fa, ko ba komai, na farko a shekaru na girme shi. Na biyu, Malam Fuad, ina so ka yi la'akari da lafazin maganganun shi. Ana cewa malamin uba ne. Ka gane? Tun da ko ya zauna gabana, na farko na girme a shekaru, na biyu ya karatu a gabana. Tsakaninka da Allah, yanzu waɗannan alfasun da yake mayar min da su, ya ce a tambaye ni, ya ce kaza. Dan Allah, in yana da mutunci zai haka?
Mr. Boss again. Let's be honest, you deserve better.
Malam Tahir, kana ji?
Malam Fuad, bari ma gyara guda ɗaya.
Tabbatar da cewa inda babanka ne, ya ka ji, in babanka ne mahaifi, yadda aka zamanto kai ka san malaman da ne karatu a gurinsu, kuma akwai matsaloli da muka samu fahimta, sabanin fahimta da su, amma tun da nake a duniya ko a gurin karatu ban taɓa ishara da matsalar ba. Wannan ɗabi'a ɗan adam ce, kana iya sabawa da mutum a fahimta, ya riƙe fahimta kaka riƙe fahimtarsa. Ka gane, Malam Fuad? Amma shi ya zauna gabana ya yi karatu yana ɗalibi, ya ga cewa ta irin wannan hanyar zai ci mutunci na saboda wata buƙata da ya taho da shi ko yake da shi da yake ganin bata biya ba a ƙarƙashina. Idan ba ni ba, Malam Fuad, ina malami, da wani malami da wani malami ne zaka san cewa in ɗalibi yana fuskantar matsala zai tashi ya je ya nemo mai kuɗi da kanshi dan ɗalibi ya solving ɗin matsalar shi? Ɗaya kenan. Na biyu, shi da yake wannan magana, na rantse maka da Allah, hatta auren shi har aka yi, wallahi Malam Fuad, ni na dinga kai komo har aka yi auren. Na uku, ya san alaƙa ta da shi hatta abin da ya shafi jinyar mahaifiyarsa kafin ta koma zuwa ga Allah. Mustapha Ar, ka kaddara ko kuskure ne, mutumin da yake da wannan alherin a kanka. Sannan abu na huɗu, duk wanda ya sanna Mustapha Ar yake mu'amala da ni, in zai ji tsoron Allah ya adalci, wallahi ya san cewa in wata matsala ta faru ka bugo min waya ka ce min, "Malam, matsala kaza fa ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza," wallahi in na gamsu ba daidai ba ne, ni da kaina ina iya zuwa in janye maganar, in ce matsayi kaza da na tsaya ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka gane? A wannan tsawon shekarun da ya bai da alaka da ni, wallahi Malam Fuad, in ba dan lalura ba, shi bai isa ba in zo nan wajen wai ya faɗa in faɗa. Shi ya sani, shi ya sani.
Assalamu alaikum. Malam Fuad.
Ka gane? So Mustapha Fuad, tun da dai na riga na faɗi.
Malam Fuad, Bari mu koma. Bari mu koma.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, kaji, wannan babun tunda masu saurare sun gane asalin dalilin da yasa ya janye daga makarantar, ya daina alaka da ni.
Duk abin da zai zo ya faɗa da shekarun da ya ci ya zauna tare da ni, ai shi yasa na ci ya faɗi shekarun ba gaskiya ba ne. Tabbas bana korewa ya san ni, ya yi alaƙa da ni ta karatu a matsayin ɗalibi, amma ina so masu saurare su auna da kyau su gani. Ɗalibin da yake da mutunci da tarbiyya, wannan irin mu'amalar ita ce ya kamata ya zo wa malamin sa social media? Ai ya san ina da malamai, ina so ya faɗi malami ƙwaya ɗaya cikin malaman da duk ya san na alaƙa da su ta karatu, wanda na taɓa hawa kan wani malami cikin waɗanda suke da falala ta karatu a kaina, direct ko indirect. Wannan babu Mustapha Adamu ajiye ta. Na faɗa maka dalilin da yasa kawai na shigo shine kada wasu su rudu da shi a ji an ci yana da alaƙa da ni.
Kun akwai alaka da kai amma ya jima. Mun fahimci akwai alaka dai tsakanin kamar ya jima.
Yawa, kaga ya jima. Shi kansa ba zai iya faɗar yanzu yaushe rabon da mu haɗu haɗuwa ta gaba kai waya ma yanzu ba zai iya faɗan shekara nawa tsakanin ni da shi mai waya ba.
Dan Allah, when is the last time ka gan Sheikh Musa ido da ido, kuka zauna kuka yi magana?
Malam Fuad, bai yiwuwa mutum ya zayyano zance da yawa ya tara abubuwa tali, sai kuma a ƙarshe kawai sai ka mun tambayan ya sa no bai yi.
To, yi magana.
Ai kaga kamar
yi magana, yi gaskiya, yi magana. Na'am.
Yawwa, kaga a farko dai ina so ka fahimta cewa ya yi batun cewa har batun neman aure da na yi shi ya je ya tsaya. Kaga akwai batun cewa akwai yan uwantaka. Kaga na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya ƙaro batun cewa ko sanda mahaifiyata ta samu jinya har ta bar duniya ya tsaya a gurin. Kaji biyu kenan. Abu na uku, abu na huɗu na ƙarshe shine yanzu da kanshi ya bayyana cewa kowane matsala da in ta shafe ni kai tsaye nake zuwa gida in same shi. Duka ka fahimci wannan? To abun shi yasa wannan yasa na fahimta cewa ba batun al'amarin ɗalibi da malami ake yi ba, magana ake ta uba da ɗa, in ka fahimci wannan gaba. Kuma gaba ta biyu da nake son an sama shi, karatu ko kuma sanin mutum ko haɗuwa da mutum, in dai malami ne wanda ya shahara, ko da ka je inda yake ko baka je inda yake ba, duka movement ɗin shi tunda yana nan kana kallo kuma kana bi. Haɗuwa da mutum face to face ba shi yake gwada cewa kuna tare da shi a kowane lokaci ba. Wani zubin ka iya samun mutum bai haɗuwa da kai face to face, amma yana monitoring ka, ko me kake yana bi kuma ya sani.
Sai sa kai kada ci ba ku gamu for long time, kana labe kana monitor abin da yake yi. Na fahimci.
Ko me ake yi a wannan majalisin, ai ni zan faɗa ma ana yi. Yanzu na baka labarin cewa ana majalisi na ƙarshen wata so ɗaya, kuma ya aka yi na sani? Ka san ai mun tattauna ban ɗaya daga cikin ɗaliban, amma na faɗa ma har gurin da ake yi zan faɗa ma.
Sai kai yanzu ga kana da informants kenan cikin makarantar shi. Na'am.
Malam Fuad, bari in je magana ta ta gaba. Sai batun cewa mu'amala ta kuɗi ita ce mu'amala ta ƙarshe da muka yi da shi. Ai ka yi tambaya cewa bayan da aka yi maganan wannan ragowar ₦100,000, dan ina so ka ringa faɗanta 100,000, saboda mutanen Najeriya suka ji ana kuɗaɗe za su ɗauka kamar wasu maƙudan kuɗaɗe akan lissafa
aka bani. Inflation, na'am.
Yawwa, ya kamata ka fahimta, bayan batun ragowar ₦100,000 nan an ci gaba da mu'amala, sai ya ansa cewa eh, ana mu'amala ta gaisawa. To a matsayin uba, me yasa kana bi na ragowar ₦100,000 ko muna gaisawa baka zo ka ce mun wane kawo 100,000 nan ba, rancen ka muka ba da, ya kamata ka biya?
This is what playing ranked without a HUD looks like. That means no health bars, no cooldowns, I can't even see the objective markers.
Ka fahimci wanda yadda yake? Saboda ina so mutanen duniya su fahimta cewa ba fa magana ba ne ta ragowar ₦100,000 da ta rage ita ce last alaka da aka yi ta rayuwar duniya. Ka fahimci wannan?
A'a, ai wannan duka kana maimaita magana na yi, mun ji maganan ka samu alakan kuɗi da shi, kuma kuɗin ka ce ka biya. Na'am.
Yawwa, abin da na ce, an suranta wa mutane cewa tun daga kan batun ragowar 100,000 sai aka daina mu'amala gaba ɗaya.
Sai ku duba.
Na'am, muna ji.
Ina so, Malam Fuad, ku duba wani abu ƙwaya ɗaya. Ka gane, yau dai na tabbatar da cewa yadda aka ce malamai iyaye ne. Na tabbatar da inda da gaske mahaifinsa da zai mai ba daidai ba, wallahi ba zai zo ya hakan social ma mahaifinsa haka ba. So ni wannan kadiyar tasa na rufe ta, ma ajiye ta, Mustapha. Topic ɗin da kuka ɗauko ma, Mustapha, da aka fara tattaunawa cewa ina shiga abubuwan da ban sani ba.
Waye fada haka?
Ni ko wasu?
A misali, a kalaman da na ji wasu na yi, ba ina nufin topic ɗin ba.
Masha Allah. To,
A kalaman da na riska, wasu na cewa ina shiga abin da ban sani ba, na shiga kaza, daga ciki har da shi na zama kaman speaker akan kaza, kaman blogger, kaman waye, kaman waye. Da abin da ya jawo cece kucen nan yanzu yana